وصل اللهم وسلم على محمد صلى الله عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Bayan gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, mahalicin dukan halittu, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya tara mu a wannan babban birni na Katsina, headquarter mulki ta jihar Katsina a wannan ƙasa ta Najeriya, ƙarƙashin tsare-tsaren wa'azi da karantarwa da wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gudanarwa a mataki na wa'azi na ƙasa da kuma ƙasa da ƙasa. Muna farawa da roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, iyayenmu na jagoranci da iyayenmu na haihuwa da kuma iyayenmu na ilimi da na tarbiyya waɗanda suka koma ga Allah duka, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka sa sun huta, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa sun huta.
Amin.
Musamman wanda Allah ya nufa da kafa wannan ƙungiya, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma jagororinmu a fannin ilimi da addini da tarbiyya, muna roƙonka ya Allah ka taimake su, musamman kan gaba shugaban wannan ƙungiya ta majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda muka taso gaba ɗaya daga wurare daban-daban muka kawo wa muka rako malam domin zuwa wannan babban birni na Katsina don gabatar da wa'azi. To Allah ka ba wa malam da dukan malamai da malam zai umurta su hau wannan mumbari, Allah ka ba su gagarumin nasara. Kuma haka nan muna roƙon Allah ya taimaki mataimakansa, musamman mataimakinsa a majalisar malamai Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma mataimaki na biyu sa'i na ƙasa Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Sannan kuma Allah muna roƙonka ka ƙara taimaka wa shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da mataimakansa shi ma, kamar Alhaji Hashim Mai Atamfa Kaduna da kuma Dr. Muhammad Sani Sagir Sokoto. Muna kuma roƙonka ya Allah ka taimaki daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa na ɗaya da na biyu, wato Alhaji Ibrahim Sha'ibu da kuma Malam Dauda Kaloma. ‘Yan uwa musulmi, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna haɗaɗɗiya ita ce a cikin birnin Katsina. Abin da ya sa daga cikin jawabin da na yi na jagororin wannan ƙungiya, daga mutum ya je ya san haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ce. Kuma akan aikin wannan ƙungiya na wa'azi, malam ya yi wa'azi kuma yana yi. Daga cikin wa'azin da malam ya yi wanda ya tasiri ga musulmin Najeriya ya kuma yi tasiri ga musulmin duniya, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir ya yi kira da babban murya ga 'ya'yan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna cewa mu karfafi haɗin kai don shi ne abin da Allah ke so. Sakamakon wannan kira da malam ya yi, Allah ya taimake mu, rarrabuwan kan da ake da shi a cikin wannan ƙungiya da har muka zama ɓangaren Jos da Kaduna kamar yadda ake faɗi. Yau ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa dunkulalliya a cikin garin Katsina. Saboda haka mutanen Katsina, ku zo ku yi abin da Allah ke so. Duk abin da malami zai yi, In dai a tafiyar sunna ce, in ya wargaza haɗin kai ko ya ce kada a ba wa al'ummar musulmi waɗanda suke kira akan tauhidi da kuma haɗin kan al'umma bisa sunna irin fahimtar magabata, ya ce kar a ba su masauki, to ya makara. Domin kuwa tun da Allah ne ya ce a haɗa kai, to wanda duk ya ce kar a haɗa kai ba da Sheikh Muhammad Sani Yahaya yake faɗa ba, ba da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo yake faɗa ba, yana faɗa ne da Allah. Kuma wanda ya faɗa da Allah ya san babu inda zai je. Nasoshin Alkur'ani mai girma, Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce mu da haɗin kai a wurare daban-daban. Don haka lokacin da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya tafi ta'aziyar rasuwar shugaba Mai Gandu, ya tafi, Allah ya gyara manufarsa, Allah ya albarkaci harshensa, Allah ya taimake shi, ya ba shi basira, ya yi kira da a haɗa kai. Wallahi abin da malam yake gaya mana nassi ne na Alkur'ani, nassi ne na hadisai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa Allah mai girma ɗaukaka yana cewa, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an."
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Allah ya ce,
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Umarni ne daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga al'ummar musulmin duniya cewa me? Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma ku taru ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarrabu, kada ku rarraba, kada kuma ku raba kan mutane. Wannan umarni da Allah ya bayar yana magana ne da dukkan musulmin duniya. Yanzu ina za ka ce ga mutumin da ƙila malam ya sanya wa'azi a jihar Katsina, an zo ana maganan wa'azi, wani ya kira yana cewa shi musulmi ne, yana cewa shi Ahlus sunna ne, ya ce wani kar ka ba su masauki. Yanzu wanda ya ce kar a ba da masauki gare mu, dan za mu zo mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya taimaki addinin Allah kenan? Wanda ya ce kar a ba mu masauki, dan za mu zo mu cewa al'ummar jihar Katsina ga abin da Allah ya ce a haɗa kai, ga abin da annabi ya ce a haɗa kai, ga abin da malaman sunna suka ce musulmi su haɗa kai, wannan yana son haɗin kai? To jama'ar Katsina, wa kuke so sai ya ba ku izini kafin ku yi abin da Allah ya umarce ku? Akwai shi? To Allah ya ba da umarni gare mu gaba ɗaya cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kar mu rarrabu, kar mu yadda da rarraba kan mutane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikwana. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi mana, da muna da rashin fahimtar juna, da muna da ƙyarar juna, da ba mu ƙaunar juna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa zukatanmu. A wannan filin da ake wa'azi, ko mutum ya yadda ko kada ya yadda, ga Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir zaune, ga kuma Sheikh Yusuf Muhammad Sambo a zaune. Jama'a, da izalan nan, kafin Allah ya mana wannan baiwa, wa ke shugabancin malamai na izalan da ake cewa ɓangaren Kaduna? Akwai wanda kuka sani sama da shi a wannan tafiyar? Lokacin da aka yi kira a haɗun, wa muka sani jagora na ƙololuwa ɓangaren Kaduna? To kuma mu dama wane ne jagora na ƙololuwa ɓangaren Jos? To ga suna annasu linnasi min badawin wa hadirihim ba'dun wa ba'dun wa illa yaqru kudim. Ga sunan kafaɗa da kafaɗa. Saboda haka sauran da suka bi ruwa, muna fata Allah ka dawo da su. Ku kuma mabiya, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ya ce a haɗa kai. In Allah ya ba da umarni, Sai kuma ka ce sai wani nawa ya yadda zan yi, to ka koma bautan wani, baka bautan Allah. A ka'idar musulunci kuma har annabawa da manzanni da mala'iku duk girman darajarsu ba a bauta musu balle wani mutum. Don haka mutanen Katsina, ga tafiyar haɗin kai bisa fassarar magabata na ƙwarai. Allah ya kawo mana sauran 'yan uwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.